Dukansu gaba ɗayansu ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa suke, Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Ministan tsaro ba shi zai je daji ya faɗa ba. Ministan tsaro ba shi zai hau jirgin sama ya yaƙi ba. Ministan tsaro ba zai shiga jirgin ruwa ya yaƙi ba. Ministan tsaro ba shi za a ba bindiga ya yaƙi ba. Mutane suna ta'allaka matsalolin da ake ciki na tsaro. To tun kamin a zo a faɗi a His Excellency Abubakar Muhammadu Badaru a matsayin ministan tsaro ko His Excellency Bello Matawallen Maradun a ƙaramin minista na tsaro, su ministocin da aka yi masu horon soja sun je sun kama Turji, koko sun kamo Dogo Gide, koko sun kamo Ado Aleru, koko sun kamo Shekau, koko sun kamo Ali Kacalla, koko sun kamo Halilu Sububu. Ai tun saboda haka mutane sun jahilci me ake ce ma ofishin minista. Ofishin minista za su taimaka ma shugaban ƙasa wurin bayan shawarwari a Federal Executive Council, sannan da kuma taimaka mashi wurin implementation na policies da program na gwamnati. Shi aikin minista. Tun lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana jerin sunayen ministoci da ma'aikatun da aka tura su, mutane suna cece kuce na rashin cancantar His Excellency Abubakar Muhammad Badaru, His Excellency Bello Matawallen Maradun a matsayin ministoci na tsaro Najeriya. A mutane sun jahilci me ake cewa matsayin minista a Najeriya ko kuma me ake ce ma ministan tsaro. Babu wani sharaɗi ko doka ko al'ada wanda ya ce dole duk wanda za a ba ministan tsaro sai tsohon soja ko kuma wanda ke da horon soja. Sashe na 217, 218, 219, 220 na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi kwaskwarima ya yi bayani tiriyan-tiriyan aikin rundunar tsaro ta Najeriya shine sojojin ƙasa da sojojin ruwa da sojoji na Najeriya. Sannan gaba ɗayan rundunar tsaro ta Najeriya suna ƙarƙashin shugaban ƙasa, wanda a shugaban rundunar askarawan Najeriya shine Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Saboda haka babu wani sashe na kundin tsarin mulki na Najeriya ko kuma al'ada ko kuma doka wadda ta ce dole dole duk wanda za a sawa ministan tsaro na Najeriya sai wanda yake da horon soja. Cikin ministocin tsaro 13 da aka yi tun daga shekara ta 1999, ministocin tsaro guda bakwai dukansu 'yan siyasa ne: Dr. Shettima Mustapha, Dr. Bello Haliru Muhammad, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhaji Yayale Ahmad Mahmud, Mr. Labaran Maku, Prince Barrister Adetokunbo Kayode San, sannan Dr. Olushola Obada, mace ce kuma tsohon mataimakin gwamnan Osun, sannan Janar Ali Gusau, Theophilus Danjuma, Dr. General Mansur Dan Ali, General Salihu Magashi, General Godwin Abbe, su ne a tsohin ministan tsaro waɗanda suke da horon soja. Babu inda aka ce dole sai kana da horon soja. Muhammad Abubakar Badaru accountant ne, ɗan kasuwa ne, yana MNI member ne, yana da horo na Policies and Strategic Studies. Is a seasoned administrator, successful businessman, tsohon gwamna ne. Gwamna Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya riƙe chairman na Security Intelligence shekara 6 a majalisar wakilai na ƙasa. Ya aikin gwamnati, malamin makaranta ne, ya yi gwamnan jihar Zamfara, ɗan kasuwa ne. Sai ka ce bai da ilimi, bai da ilhama, bai da gogiya, bai da experience ne da za a gudanar da mulki. Duka waɗannan ministoci da aka yi, idan ka auna da 'yan siyasa da waɗanda adda horon sojoji, jerin ministocin da an kai ga tarihin Najeriya, 'yan siyasa sun fi yawa. Sannan aikin ministan tsaro aiki ne wanda ke gudanar da administrative support ga members of the armed forces of the federation. Shine suke kulawa da ma'aikatar tsaro da yadda ake gudanar da mulki da wasu training da wasu ayyuka na ma'aikatar tsaro, na jami'an tsaro, rundunar tsaro ta Najeriya, shine sojojin ƙasa, sojojin sama da sojojin ruwa. Sannan sashe na 217, sashe na 218, sashe na 219, sashe na 220 ya yi bayani tiriyan tiriyan aikin ministocin tsaro da kuma rundunar jami'an tsaro, su ne wannan service chiefs. Dukansu gabaɗayansu ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa suke, Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Ministan tsaro ba shi zai je daji ya faɗa ba. Ministan tsaro ba shi zai hau jirgin sama ya yaƙi ba. Ministan tsaro ba zai shiga jirgin ruwa ya yaƙi ba. Ministan tsaro ba shi za a ba bindiga ya yaƙi ba. Mutane suna ta'allaka matsalolin da ake ciki na tsaro. To tun kamin a zo a faɗi a His Excellency Abubakar Muhammadu Badaru a matsayin ministan tsaro ko His Excellency Bello Matawallen Maradun a ƙaramin minista na tsaro, su ministocin da aka yi masu horon soja sun je sun kama Turji, koko sun kamo Dogo Gide, koko sun kamo Ado Aleru, koko sun kamo Shekau, koko sun kamo Ali Kacalla, koko sun kamo Halilu Sububu. Ai tun lokacin Buratai da Umar Faruk duka suna matsayin cewa army staff da sauran service chiefs, aka yi declaring ɗin waɗannan 'yan ta'adda wanted. Me yasa yanzu ba su kamo su ba? Mutane suna cece kuce, suna surutai. Babu inda cikin kundin tsarin mulki na Najeriya wanda an ka ce wanda zai zama ministan tsaro sai wanda yake da horon soja. In akwai shi kuma a faɗa a gwada mani. Babu. To haka mutane abinda za su yi, 'yan Najeriya, ana kira ga 'yan Najeriya, da ministan da ya iya da wanda bai iya ba, a yi ma wannan gwamnati addu'a, a ci gaba da fata alheri. Wanda bai iya ba, Allah ya iya mashi. Wanda ya iya, Allah ya taimaka mashi da ƙwarewar shi. Sannan duk wani minista da aka naɗa, a roƙi kada Allah ya bar shi da dubara te, Allah ya taimaka su samu aiwatar da wannan aiki Domin ci gaban wannan ƙasa, domin kariyar lahiyar mu da dukiyoyin Najeriya. Amma maganar wani soke-soke, idan ka dubi jerin ministocin da aka yi, kusan mutum tara ministoci lokacin a tantance ministoci duka lauyoyi ne. Kusan mutum takwas zuwa bakwai zuwa takwas duka likitoci ne. To sai ka ce Betta Edu da aka kai humanitarian ba ta iya, ko sai ka ce Tahir Mamman da a professor na law kuma senior advocate na Najeriya da aka kai education bai iyawa, ko ka ce Yusuf Tanko Sununu da an ka kai ma'aikatar ilimi kuma dokta ne na gynecology, likitan mata, sai ka ce bai iya yin komi ma'aikatar ilimi, ko Festus Keyamo lauya ne da aka kai shi ma'aikatar Ministry of Aviation and Aerospace, sai ka ce tun da lauya ne bai rika wannan ma'aikata, ko ka ce Bello Muhammad Goronyo da aka kai water resources, sai ka ce tun da lauya ne bai rika wannan ma'aikata, ko ka ce a ɗan Prince Abubakar Audu da a accountant kuma banker aka kai Ministry of Steel Development bai rika ta. Saboda haka mutane sun jahilci me ake ce ma ofishin minista. Ofishin minista za su taimaka ma shugaban ƙasa wurin ba shawarwari a Federal Executive Council, sannan da kuma taimaka mashi wurin implementation na policies da program na gwamnati. Shi aikin minista. Kuma minista wanda kundin tsarin mulki na Najeriya ya san da shi ko ya recognize nashi shine minista na shari'a, shine Attorney General of the Federation and the Minister of Justice. Ko ministan zawaru kana naɗawa, ko ministan malamai kana naɗawa, duk wanda ka gana iya taimaka maka na a ci da ƙasa gaba, a kawo ci gaba, ana naɗa shi a matsayin minista. Ai da ba mu da humanitarian, ai da babu blue economy, ai da babu Minister of Gas Resources, amma an kai shi. Saboda haka don Allah mutane su riƙa bincika tarihi kuma su riƙa kula da dokokin ƙasar ga da kuma yadda ake gudanar da tsari na ƙasa. Ba kawai don kaji baka son wani ba, ko don ƙyashi ko don hasada, ka ɗora zuwa kana maganganun banza wanda kai ka san da hasada tana hana mutane su ci gaba, ko ƙyashi ko suka ko kushe, to da mutane ba su ci gaba a rayuwarsu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.